Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 127. Ta tasa Abba a gaba akan lalle sai ya nemo mata Imran duk inda ya shiga. Maza Abba ya nemo shi. A cikin daren nan zai rabu da Jeli don uwarsa. Mamaki Abba yake kullum idan za ta zage su sai dai ta ce uwarsu ba dai ubansu ba. Amin duniya mai zaman kanta. Har ƙarfe 11 ta buga Akila na kuka, kuka kuma da bashi da dalili. Sai misalin ƙarfe 11:30 sannan wanda nake da tabbacin saboda shi take yin wannan kukan ya kira ta. Kin ɗaukan kiran ta kamar ya yi mata wani laifin, ashe dai ya san me ya aikata. Da haka sai shi da kansa ya yi receiving call ɗin, da kansa kuma ya sarrafa wayar tata, ya ƙara volume yadda za ta ji shi sosai. I'm so sorry my heartbeat, ba zan sake ba, dan Allah ki shiru kin ji. Ci gaba da kukanta ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Wayyo matata, ki min afuwa, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, zan iya jurar komai amma ban da hawayenki. Me yasa tun ɗazun baka kira ni ba? Ta faɗa can ƙasa ƙasa. Ki yi haƙuri, zafin kishi ne yasa ban kira ki ba. Na bari ne sai zuciyata ta ɗan sauka, amma na tuba ba zan sake ba. Kuma heartbeat har da kisan na wayar ke ma kika yi ko? Amma ba komai, yanzu daina kukan shine babban abin da ya fi damuna. Turo baki ta yi ƙasa ƙasa take ƙwanƙwani ta yadda ba zai ji ba, tamkar wata 'yar bebi irin idan aka yi da ki yarinya ta gama kukan nan. Hakan yasa ya saki murmushi. Mai heartbeat sarkin rigima, to ko dai sai na zo na goya ki ne. Lumshe idanu ta yi tana murmushi tare da rufe fuskar ta ga hawaye a fuska. Heartbeat, yau kuma ni ake jin kunya? Gyaɗa mishi kai kawai ta yi alamar eh. To shikenan, ki ci gaba da jin kunya, ni ba da wata damuwa. Abin da na sani dai shine a ranar da muka yi aure a ranar zan cire miki kunyar tas na watsar. Yanzu dai duk ba wannan ba. Kin ci abinci? Eh na ci, kai fa ka ci? A'a my husband, ni ban ci ba, kuma ba zan iya ci ba har sai na ji muryanki. Yanzu zan ɗauko mu ci tare, kina bani a baki. Ƙayataccen murmushi ne ya bayyana a kan fuskarta. Ba komai ne kuma ya haifar mata da murmushin ba face yadda ya yi magana kamar wani ɗan yaro ya iya shagwaɓa. Heartbeat, murmushi yana yi miki bala'in kyau. To dan Allah ni ma ina son ganin murmushin ka, kaji Heartbeat? A shagwaɓa ta yi maganar. Heartbeat, na yi miki alƙawarin zaki gani yau ba Alhamis ba? Eh, ta amsa mishi da shi. To ranar Wednesday zan kawo miki kaina har gida domin ki gani da kyau. Ki ƙare min kallo son ranki, ki ɗauke ni videos, ki yi min hoto, ki ji murya, ki yadda kike so da ni gaba ɗaya, amma kuma da sharaɗi. Sharaɗin me? Ta faɗa cikin zumuɗi. Idan na zo gida ko a gaban waye zan gaya miki ina son ki. Sharaɗin shine ba za ki gudu cikin gida ba, za ki tsaya mu kalli juna cikin ido, ki zuba min shagwaɓa, ki yi alƙawarin yin hakan. Idan kika yi alƙawarin yin hakan to ni ma zan yi alƙawarin tabbas zan zo. Na yi, ba dai alƙawari ba, to na yi maka, tabbas ba zan gudu ba, zan tsaya mu sha hira. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, ina nan zuwa Heartbeat, ni ma ai na fi son ganin ki fuska da fuska, hakan zai fi. Yanzu dai tsarabar me kike so na kawo miki? To ai baka gaya min ƙasar da kake ba, bare na san me da me a ƙasar har na ce ka kawo min. Heartbeat, ƙasar mu ɗaya, a Najeriya nake. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, tam tsarabar goruba za ka kawo min. To, ya amsa mata da shi. Mamaki ya kama ta, wai har da wani cewa to shi kuma bai kawo komai a ransa ba. Ita kuma ta dage shi ba ɗan Najeriya ba ne, shi yasa ta yi mishi wayo don ya gaya mata ƙasarsa ta hanyar cewa da ta yi bata san ƙasarsa ba, bare ta san tsarabar me zai kawo mata, amma ya ce a Naija. Ta ce goruba ya ce mata to, anya kuwa da gaske yake yi? Anya ya san wannan goruba kuwa? Amma dai za ta gani ai. Ta nutsa duniyar tunani can ta tsinkayen muryarsa ƙasa ƙasa yana faɗin, my heartbeat, ki zo na baki abinci a baki. Ka bari sai ranar Wednesday idan ka zo sai ka bani. Are you serious? Tabbatar mishi da hakan ta yi, sosai ya ji daɗi kamar me. Suna hira yana cin abinci a nutse, sai wuraren ƙarfe 2 na dare suka yi sallama cike da kewa da kuma ƙaunar juna. Gidan Lion. Dare misalin ƙarfe 8 Rimsha, Imran da kuma Arif suna zaune a falon sama. Arif dai alhamdulillah jiki yayi kyau. Wa'annan shedanun matsafa sun sake shi da ƙarfin ikon Allah, amma an ci kwakwa fa. Layin ya sha bakar wahala ba kaɗan ba. Sai TGA sun yi nasarar tarwatsa ƙungiyar tsafin su Josephine ɗin, sai dai sun rasa sojoji da dama, ciki kuma har da babban yaron TGA. Shi ma TGA ɗin ya ji ciwo sosai a gefen cikinsa, yanzu haka yana asibiti. Sai hira suke cike da kula da kuma girmama juna. Message Layin ya yi wa Imran akan Rimsha ta kai mishi abinci, da alama yau ya ji yunwa. Bawan Allah yau ya sha wahala. Kawai mutum ba zai taɓa gane hakan akan fuskarsa ba ne. Yanzu dan an ce ta kai mishi abinci ba ta damuwa. Dan tana ganin ɗazu sun wanye lafiya. A shirmanta wai ta fara gane me Saif yake so. Abin da har zuwa yau 'yan uwansa ma sun kasa gane me yake so bayan ƙaunarsu da yake. Sai ita ce wai ta gano me yake so. Miƙewa ta yi ta nufa kicin, binta da kallo Imran ya ciro ya sayi domin ya kira telon da zai ba wa ɗinkin kayansu. Ya gaji da kallonta da shigar riga da wando, yana tsoron abin da zai je ya dawo. Tabbatar mishi telo ya akan tabbas rana ita yau zai zo ya karɓi kayan. A cikin zuciyarta ta yi sallama a bakin ƙofar kicin ɗin. Wucewa ta yi ta wanke hannunta kafin ta ɗauki abincinsa. Har lokacin tamkar babu maka kicin ɗin. Ficewa ta yi abinta, sanye take da wandon jeans baƙi ya kama ta daga sama har ƙasa. Jikin wandon akwai ƙyalli sosai farare. Sallama ta yi mishi a bakin ƙofar ɗakin, yana zaune saman sofa yana latsa wayarsa. Jin yayi shiru ne ya sa ta kutsa kai cikin ɗakin. A wannan karon ma saura kaɗan ta saki ɗin abincin saboda razana da kallonsa da ta yi. Sai dai Allah ya sa ta riƙe abincin da kyau sosai, hakan ya sa bai ɓare ba.
A inda ta saba ajiye mishi abincin, a nan ta ajiye, saboda neman magana irin nata har da wani ce mishi "good evening". Aiko tamkar ba da shi a cikin ɗakin take magana ba. Ganin haka yasa kawai ta fara zuba mishi abincin, sai da ta zuba rabi ya sako daga saman sofar, ya dawo wajen da yake zama don cin abincin ya zauna. Abin da ya bata mamaki shine kafin ya zauna sai da ya yi bismillah. Tana jiyo shi ƙasa ƙasa, kenan hakan ya nuna duk wasu dokoki da wasu abubuwa da suka danganci addini don korar shaiɗan a kusa da mutum kenan yana yi, kuma ya san su fa, amma me yasa baya amsa sallama na? Ta tambayi kanta. Abin da bata sani ba shine kamar yadda yayi wannan bismillahin, to fa haka yake amsa mata sallamar ta, sai dai maganar tasa ce idan ba a kusa kake da shi sosai ba ba za ka ji ba. Bayan ta gama zuba mishi, ta tura mishi abincin gabansa, ba ɓata lokaci ya ɗauki spoon ya fara ci. Wani irin kalar green ne abincin, ita ko kallon abincin ma ba ta son yi, sai mamaki take yi. Ajiye spoon ɗin yayi tare da ɗaukar wayarsa, ƙasa yayi da kansa yana latsa, zuba mishi idanu kawai tayi tana kallon yadda ya ƙara ɗaura fuska. Dama ya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Tabbas akwai abin da ya faru da abincin. Wannan irin uban ɗaura fuska haka? Nan take wani irin tsoro ya diran mata a ranta, ji take kamar ta tashi ta gudu dan gani ya ƙara ɗaura fuskar. Suna haka Mark ya shigo ɗakin ya same su, hannunsa riƙe da bowl mai ɗan girma, gabansa ya zo ya ajiye bowl ɗin. Ba tare da ya yi magana ba ya juya ya koma wajen hukuncin da aka yanke mishi yanzu. Shi mai girkin ma first. Da mamaki take kallon pepper da ke cikin bowl ɗin, an wanke su da kyau, ga su fresh. Ta rasa me hakan yake nufi, me kuma za a yi da su. Miƙewa ya koma saman sofa ya zauna, gently ya ce ta cinye attarugun nan duka. Zaro ido ta yi waje. Yau ta shiga uku, laifin me ta yi? Ta tambayi kanta. Abin da bata sani ba shine abincin da ta kawo mishi yau Mark ya yi kuskuren da bai taɓa yi ba. Yaji ta kubce a cikin abincin, shi kuma Lion kwata-kwata baya cin yaji. Komai kankantar ta saboda gym da yake yi. Idan har ya ci yaji hakan yana iya yi mishi mummunar illa a jiki. Kuma tun kafin ya fara gym ma shi baya haɗa hanya da yaji sam. Ba a taɓa yi mishi girki da yaji ba sai yau. Mark ya yi kuskure. To ita nata laifin kawo mishi kawai da ta yi shine ya ce ta ci attarugu. Shi kuma Mark nashi hukuncin wa iyazu billah ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Hawaye ta fara yi tare da fara ɗaukan attarugun tana kaiwa baki. Har ga Allah ita ma bata abota da yaji. Dan zamanta a gidan su Kausa ne ma ta ɗan koyi cin yajin. Kun san Yarbawa da shegen son yaji kamar me, to a nan ta ɗan koya. Amma a gida wajen momin ta bata ci, momi ma bata ci, shi yasa ma ba sa abinci da yaji. Yau ta ga tashin hankali iya ganin idonta. Ƙwara ɗaya ta ci harshen ta ya ɗaye yayi jawur. Tana hawaye ta ɗauko na biyu, gashi har guda 10 ne a cikin bowl ɗin. Alama ya yi mata da hannunsa ba tare da ya kalle ta ba akan ta ɗebo ruwan tea mai zafi ta rinƙa korawa da shi. Bala'i kan bala'i kenan, zafi kan zafi. Ruwan zafi haɗe da attarugu. Haka ta ɗebo ruwan tea gashi ya haɗu mata bata son green tea. Ta yi kuka har sai da idanunta suka kumbura, shi kuwa tamkar babu shi. Arif, Imran suna falo. Kuma shi Arif ya san me yake faruwa. Abin da yasa bai tunkari Lion ba, ya san idan ya je ba ƙaramin faɗa za su yi ba, saboda Lion ɗin yana jin yunwa. Yana son cin abinci ya yi barci saboda ya gaji. Sun ɓata mishi rai. A yadda yake nan babu uban da ya isa ya ƙwaci Rimsha da Mark a hannunsa har sai sun lashe hukuncinsu. Tas. To ya san idan ya jefa ba ƙaramin faɗa za su yi ba yau. To wai ita Rimsha me laifinta? Don kawai ta kai mishi abinci? Ita da ba ita ta girka ba? Ita ko Rimsha haka ta cinye attarugun nan tas. Hawaye majina duk sun haɗe mata. Da da dama ma hawayen jini za ta yi. Hijabinta ta kawo bayan ta gama cinyewa ta goge hawayen nata tare da majina tana mai dana sanin zuwanta gidan nan ma baki ɗaya. Wani irin azababben ciwon ƙirji ne ya dira mata lokaci guda, ga attarugun da shegen zafi, ga su manya, ba halin ta haɗiye bata tauna ba, dole haka ta taune su. Bayan ta gama kuma ya sa ta cinye abincin da ta zuba mishi. Allah ya sa bata zuba da yawa ba. Da sauri ta wuce ta fito falo ta wuce su Arif ta shiga kicin. Sauri sauri ta buɗe fridge tana neman gwangwanin madara. Ta koyi sa'a ta ci karo da shi. Haka ta dinga kwankwada. Bata san ma ta sha guda biyu ba har sai da Mark ya shigo. Ta ga fuskar shi shi ma yayi jazur. Lips ɗin shi sun yi ja over. Da alama shi ma attarugun ya ci. Goge hawayenta ta yi tare da wucewa ta fice daga kicin ɗin. Yau dai bata yi amai ba ta ci abincin nasu. Azababben raɗaɗin da harshen ta yake yi mata ma ai ya mantar da ita ta ci wani abu. Bata bi ta kansu Imran ba, toilet bedroom ɗinta ta wuce. Sauri sauri ta shige toilet, fuskar ta fara wankewa, ta fito tare da canza kayan jikinta zuwa doguwar rigar abaya launin navy blue. Still a inda ta bar su a nan ta dawo ta same su. Kusa da Imran ta zauna. Dan juyawa ya kalle ta. "My first lady, yau baki jin bacci ne?" Shine abin da ya faɗa cikin harshen Hausa. Dan kwantowa ta ɗan yi kaɗan a kafaɗarsa. A shagwaɓe ta ce, "Ya Imran, dan Allah yaushe za mu je gidan Baffa? Wallahi tunda na ji Daddy ya ce su Umaisha 'yan uwana ne, na ji ina son ganin su. Dan Allah ka kai ni na ga 'yan uwana." Shiru yayi yana tunani, yanzu ai ko uban Rimsha bai isa ya iko da ita ba. Yanzu Lion ne ubanta. Shi maganar da ta yi ma ya tuna mishi da son tambayar abbansa da yake akan me ya haɗa su faɗa da Baffa Hussein, tunda dai sun ce shi Baffa Hussein ɗin nasu faɗa daban ne da na su Daddyn Jeli. Ma'ana shi Daddyn Rimsha tun iyayensu na raye yayi fushi ya bar gidan. Su Daddyn Jeli kuma sai bayan auren Abba da Hajiya Umayya har ma an haifi Imran sannan suka samu matsala a tsakaninsu. Amma fa kafin auren Hajiya Umayya ɗin ma akwai wata tangarɗa da suka samu na ƙin auren.
Sai kuma ta tambaye shi ya magana zuwa makaranta. Shi ma dai cewa yayi ta yi haƙuri, Saif ya kusa komawa, idan ya koma sai a yi maganar zuwa makarantar nata. Shiru ta ta sa kanta a kafaɗar shi tana tunani. Arif ne ya ga ta yi shiru ta ɓata rai, ya tambaye ta, "My sister, what are you thinking about? Na ga kin shiru, me Prof ya gaya miki kika fushi haka?" Kai kallon ta kashi ta yi tare da ƙaƙalo murmushin dole tana girgiza mishi kai alamar babu komai. Hannayenta ya riƙe a cikin nasa, cikin zolaya ya yi magana da harshen Turanci. "Abin da Lion ya yi miki ne yasa kika fushi haka?" "A'a yaya Arif, ni ai yaya Saif bai yi min komai ba. Kawai barci nake ji." Da kallon saka Imran yayi, "Prof, ka koya min wannan yaren naku, don gaskiya ba zan yarda ba, kuna cutata da yawa. Ta yaya za ku yi magana ban ji me kuka ce ba? A maganar taku kuma ta sanya sister ta ɓata rai. Na tambaya kuma all of you kuna gaya min ba komai." "Serious Arif, ba wani magana da muka yi. Ta ce mini ne tana son komawa school, shine na ce mata ta yi haƙuri, Saif ya kusa koma. Idan ya koma shi kenan sai ta koma." Girgiza kai yana mai matuƙar tausaya Ramsha, domin kuwa Lion ba next week zai koma ba, wata aiki ma yake a Najeriya. Aikin kuma ya shafi Musharraf da gwamnatin Najeriya. Albarkacin farin cikin da Musharraf yake sanya Asif ya sa Saif kwana 2 da suka wuce ya fara bincike akan tun ainihi menene ya faru da har ya raba su da familinsa haka. Menene ya raba kansu da har yake tunanin familinsa sun rasu. Mutumin kirki kamar haka. A ƙa'ida irin ta aikin Lion, idan zai yi aiki baya tambayar abin da ya faru, don ya san kowa kansa kawai ya sani. Da wuya mutum ya faɗi gaskiyar komai da ya faru, bare ma kuma idan mutum ya yi laifi to zai yi ƙoƙarin ɓoye laifin nasa ne ya bayyana na abokin faɗar nasa. Hakan ya sa ma baya tambaya. Bincikensa kawai yake, da kansa yake gano gaskiyar kowace ɓangaren ya kuma yanke hukuncin da ta dace da kowace ɓangaren. Ɗazun da yamma da suka zauna da Ramsha, ya so tambayar ta when last ta rabu da mominta, sai kuma ya fasa don ya fuskanci kan Ramsha na rawa sosai. Shi kuma baya son mutum haka, baya zama inuwa ɗaya da mutum mara nutsuwa. Idan bata gyara ba, one day one time sai ya yi wurgi da ita waje kowa ya huta. Shi Arif abin da ya sa ya gane Saif ya fara bincike akan case ɗin Masharif, jiya ne da ya shiga bedroom ɗin ɗan uwan nasa. A nan ne ya gani cikin laptop ɗinsa. Ya sha mamaki, shine ya fara bincike tun yaushe Lion ɗin ya fara aikin. Sai ya gama kwana ɗaya ne da ta wuce, ba wani jimawa aka yi ba. Sai dai kuma Arif ya sa a ransa Lion zai bar ta ta ci gaba da zuwa school. Bari dai su samu ya ɗan sako. Shiru suka yi kowa da abin da yake tunani, suna haka har Mark ya kammala girki ya zo ya sanar da Arif ya gama. Bayan ya gaya musu kuma ya koma kan punishment da Lion ya bashi, yau kwana zai yi a waje. Shi ma ba da son shi ba ne hakan ta faru, bai so ba, bai ma san ya aka ya sanya yaji a abincin ba. Tunda suke yau shekaru almost 10 kenan suna tare, bai taɓa yin kuskure makamancin haka ba sai yau. Amma Lion bai mishi afuwa ba, domin a tsarin Lion babu kuskure sai dai ganganci. Ramsha dai bata so ba, amma haka ta miƙe ta nufi falon ƙasa, babu kowa a kicin ɗin. Wanke hannunta ta yi before ta ɗauki abincin kamar yadda ta saba. Da sallama ta shigo cikin ɗakin, bawan Allah ya yi barci da yunwa, dama barci yake ji tun ɗazu, da alama kuma barcin ɗaukarsa ta yi ba tare da ya shirya ba. Inda ta saba ajiye mishi abincin a nan ta ajiye. Ta juya ta nufi hanyar fita, har ta kai tsakiyar ɗakin sai kuma ta juyo don ta sake kallon shi. Nan take ta zuciya tana ingiza ta akan ta zo ta rufe mishi bargo, ta kashe mishi wutar ɗakin, da kuma zame wayar nan nasa da ya riƙe a hannun shi a sama ta ije saman bedside drawer. Aiko ba ta yi wata wata ba ta tako zuwa gaban gadon, a hankali ta ja mishi wannan katon bargon, da ƙyar ma ta iya jawo bargon ta rufa mishi. Yau ga ta gashi kuma yana barci, amma ta kasa kare mishi kallo. Ba za ta iya kallon shi ba, idan ta yi hakan kuma ta san za ta iya yin ihu, za ta firgita sosai, domin rikita mata ƙwaƙwalwa yake a duk sanda ta kalle shi. Wani kwarjini yake mata. Bayan ta rufa mishi bargon ta duka a gabansa, har lokacin ta ki kallon shi, hannu ta sa tana ƙoƙarin zame wayar hannunsa. Ƙirjinta sai dukan uku uku yake yi. Wani irin mahaukaciyar damƙa ya kai wa wuyarta, idanunsa a lumshe bai buɗe su ba. Bai kawo cewa ita bace, a cikin barci kawai ya ji ana zare masa wayarsa daga hannunsa, shine yasa ya kai mata damƙa, sai kuma ya sa'a ya camki siririn wuyarta. Tsabar razana bata san time ɗin da ta kurma ihu ba, ai kuwa rige-rige Imran da Arif suka yi wajen shigowa. Har lokacin bai saki wuyar ba. Ganin haka yasa Arif ya gane abin da ya faru. Ramsha bata san cewa Lion ba shi da nauyin barci ko kaɗan ba. Zai iya yana barci kuna hira a falo ma yana jin ku sama-sama, haka yake, baya da nauyin barci. Kuma a yadda ta zo zama wayar tasa ta yi mishi abu kamar ɓarawo. A hankali take zamewa, wai dan kada ta tashe shi, shi kuma ya damƙe ta. A yanzu dai ko bai buɗe idanunsa ba, ya san wuyar waye ya damƙa. Tun lokacin ma da ya damƙa ɗin ya ji wuyar ɗan siriri. Bata ma kai kaurin sangalalin hannunsa wajen ɗaura agogo ba. Tunda ya ji haka ya gane wuyar ƙanwar Imran ce. Da sauri Arif ya ƙaraso wajen, da yake yana cikin ciwo sai ya kasa ɓamɓare hannun Lion daga wuyarta. Ya san idan ya sanya ƙarfi sosai wajen ciwonsa zai iya fara yin jini kuma. Cikin sanyin murya ya ce, "Saif, Saif, mace ce fa, za ka kashe ta, ba za ta iya jurewa ba." Abin da ya sanya ya gaya mishi hakan kuma, Lion da bakinsa lokacin suna school, Asif zai daki wata yarinya ya hana shi. Bayan ya dakatar da shi ya ɗora da cewa, ai duk mai dukan wa'annan halittu ba namiji ba ne. Idan har zaka daki mace to da sauranka a mazantaka.
Kuma kai Asif, idan ka daki wannan abar ai ba za ta saura ba. Halittun da kansu ma suna tafiya suna faɗuwa saboda tsabar rashin quality. To ina ga kuma ka ɗora hannuwa a jikinsu. Ai ka daki namiji, ka sanya namiji da kakken gwarzo kuka shine ka cika namiji, amma wa'innan halittu ka sanya musu tsoron ka kawai, wanda ganin ka kawai ma zai sanya su suma. A lokacin da Layin ya yi wannan magana yana ganiyar tashinsa ne. Ya ce ya fi ƙarfin ya daki mace, sai dai ya sanya ƙartin maza kuka. Idan kuma kuka lura yana daga cikin abin da ya sa yake dannewa baya dukan Rimsha. Ko da Arif ya yi magana bai zama hannunsa ba sai da ya ji yana ƙoƙarin yin kisan kai. A cewar sa yarinyar tana ƙure iya ɗan haƙurin da yake da shi ne. Rawan kanta yayi yawa, yana son saita ta da kyau. Yana sake ta ta ƙarasa zama a wajen tana ƙoƙarin sulale a ƙasa ta kwanta. Da sauri Imran ya ƙaraso ya riƙe mata hannu. Gefen gadon Arif ya zauna yana mai bin ɗan uwan nasa da kallo. Saif, idan ba damuwa zan so ka rinƙa yi wa yarinyar nan uzuri. Ka ga ƙaramar yarinya ce kuma mace ce, kwakwalwarta ƙarami ne. Ka san ko kallon ka ta yi wani mahaukacin razana take yi. Idan ka ɗora hannunka a jikinka wallahi daga ranar ba za ta sake moruwa ba. Shiru yayi bai tanka ba, hannu Arif ɗin ya kai ya.